Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce wato ya zargi Iran da yunkurin kashe shi da matar shi bayan kai harin da Hezbollah ta yi a gidansa. Sojojin Isra'ila sun ce dakarun wato ɗaruruwan Falasɗinawa sun fara ficewa daga Jabaliya bayan ƙawanyar da aka yi wa yankin na makonni 2. A filin Lafiya Zinariya za ku ji muhimmancin motsa jiki ga lafiyar ɗan adam.
A gaskiya lafiyata ta ƙaru sosai, irin ciwuka su mura su ciwon jiki za ki ga duk ya ragu kamar sau 5 a sati.
Mun ɗan yi ƙiba ne da ni da 'yar uwata, sai muka yi tunanin mu zo mu fara walk. Mun yi losing almost 15 kg yanzu.
Yayin da kuma 'yan Najeriya ke fama da tsada da rashin wutar lantarki, gwamnatin ƙasar ta ce tana da kyakkyawan tanadi.
Muna tunanin ma gaba ɗaya wutanmu na lantarki za mu fara samun ta daga hasken rana ko kuma daga iska. Ina muku albishir cewa wannan kuɗin da ake tunani na da tsada za ta sauka sosai.
Ta ma bar mu fara da labaran duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi Iran da yunkurin kashe shi da mai ɗakin shi bayan harin jirgi maras matuƙin da aka kaddamar daga Labanin zuwa gidan shi. Mr. Netanyahu ya bayyana harin da babban kuskure, kuma tuni ƙungiyar Hezbollah ta Labanin da Iran ke marawa baya ta ɗauki alhakin harin.
From a Hezbollah perspective, that would be widening its targets.
Wakilin BBC ya ce a ɓangaren Hezbollah sun ƙara faɗaɗa hare-haren su, ba wai kawai farar hula ba. Bangaren Isra'ila kuwa abin damuwa ne a kai wa mutum mai daraja ta ɗaya wato a gwamnati hari. Tun daga lokacin da aka kai harin dai sojojin Isra'ila suka ci gaba da zafafa kai hare-hare ta sama kudancin birnin Beirut. Sun kuma ce suna kai harin ne wuraren da mayaƙan Hezbollah ke ɓoye makamai da kuma shalkwatar tsaron su ta sirri. Sojan Isra'ila sun ce ɗaruruwan Falasɗinawa farar hula sun fara kwashe ɗan abin da ya masu saura domin ficewa daga sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin Gaza. Sojin Isra'ila sun wallafa wani bidiyo da ya nuna mutane sun yi layi tare kuma da ɗaga hannunsu sama a wani abu mai kama da ana tantance su a gaban wata tankar yaƙi. Sam Rose, jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ne wanda ke kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira, ya shaida wa BBC cewa lamarin ya munana.
It is absolutely catastrophic. The siege of the camp and part of the surrounding area.
Ya ce lamarin ya munana, sama da makonni 2 kenan da aka yi wannan sansanin ƙawanya, babu shiga ba fita. Dubun dubatar mutane sun makale a ciki, kuma ɗaruruwan mutane harin na Isra'ila ya kashe da sunan kaiwa Hamas hari. Har yanzu ƙasar Cuba na fama da rashin wutar lantarki bayan da safiyar yau Asabar. Tun dai a jiya Juma'a ne da yawancin manyan birane da gundumomin ƙasar suke zaune cikin duhu bayan babban layin wutar lantarkin ƙasar da ke Havana ya lalace. Zuwa safiyar yau Asabar kuma hukumomi suka sanar da cewa babban layin wutar lantarkin ya ɗauke baki ɗaya. Shugaba Miguel Diaz Canel ya ɗora alhakin hakan kan wato takunkumin shigo da kayan gyaran lantarki na gwamman shekaru da Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar. A farkon shekarar nan ma dai an samu matsala irin wannan bayan ƙasar Venezuela ta fuskanci tangardar shiga da man fetur daga Cuba, wadda takan yi amfani da shi a lokuta irin wannan domin samar da wutar lantarki. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce ba zai tabbatar da rahotannin da ke cewa Koriya ta Arewa ta tura sojojinta zuwa Rasha ba domin taimakawa takwarorinsu na can a yaƙin da suke yi da Ukraine. Mr. Austin ya yi kalaman ne a wurin taron ministocin tsaron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 wanda ke gudana a ƙasar Italiya. Ya kara da cewa idan har rahoton ya tabbata, to tabbas abin damuwa ne. Tun da fari dai ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya yi gargaɗin a yi taka tsantsan domin lamarin ba ƙarami ba ne. A jiya kuma Juma'a hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu ta ce tuni Koriya ta Arewa ta tura jami'an tsaro na musamman su 1,500 zuwa Rasha a wani ɓangare na gagarumin shirin da ake yi na musayar dakaru tsakanin ƙasashen biyu. To sai dai kuma Moscow da Pyongyang sun musanta wannan rahoton.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce ta damu matuƙa kan sace wasu masu neman mafaka 'yan Turkiyya a ƙasar Kenya. Amnesty ta ce wasu mutane sanye da abin rufe fuska ne suka sace mutanen bakwai a jiya Juma'a. Tana fargabar kuma ko an kitsa sace mutanen ne tuntuni. Daga bisani maharan sun sako uku daga ciki, amma har yanzu huɗu na hannunsu. Turkawan dai mabiya mazhabar Hizmet ne da wadda fitaccen malamin nan Fethullah Gulen ke jagoranta, wanda kuma shekaru 8 da suka gabata gwamnatin Turkiyya ta zarge shi da ƙoƙarin yi wa gwamnatin shugaba Recep Tayyip Erdogan juyin mulki. Ɗaya daga cikin waɗanda aka sace ɗin, Nasdak Jivyaklu, ta shaida BBC cewa shekarar su 2 kenan da komawa zama a Kenya. To amma kuma hukumomin Kenya ba su ce uffan kan sace sun ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar kullum, mai gabatarwa Habiba Adamu. A wannan makon za mu duba batun motsa jiki, amfaninsa wajen inganta lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa, har ma da yadda yake taimakawa wajen gyara surar mace. Wani mataki da masana a fannin kiwon lafiya suka yi amanna da shi wajen kariya da kyautata ko sauƙaƙa yanayin rashin lafiya shine motsa jiki. To kada in kai ku da nisa, bari mu ji ƙarin bayani kan yadda yanayin yake a duniya daga bakin abokiyar aiki na Zulaiha Abubakar.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce motsa jiki akai-akai na taimakawa wajen kare cututtukan da ba a ɗauka, kamar cututtukan da suka shafi zuciya, ciwon siga, nau'ukan ciwon daji ko sankara. Haka kuma motsa jiki na rage cutar matsananciyar damuwa, yana kuma inganta lafiyar ƙwaƙwalwa da ta gangar jiki da walwalar mutane manya. A ɗaya ɓangaren, a cewar hukumar, kimanin mutane biliyan 1 da miliyan 800 ne ke fuskantar haɗarin kamuwa da cututtuka a duniya saboda rashin motsa jiki yadda ya kamata. Wato kashi 31 cikin 100 na manya a duniya. Inda ta yi gargaɗin cewa idan hakan ya ci gaba, to akwai yiwuwar rashin motsa jiki ya kai kashi 35 cikin 100 nan da shekara ta 2030. WHO ta bayyana haka ne a wasu bayanan da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Yunin shekarar 2024. A cewar hukumar, motsa jiki a tsakanin yara da 'yan shekaru 10 na taimakawa wajen inganta lafiyar ƙasusuwansu da bunƙasa naman jiki da kuma samun girma cikin ƙoshin lafiya. Kana yana rage teɓa da ƙibar da ta wuce kima a tsakaninsu. Sai dai kashi 31 cikin 100 na manya da kashi 80 cikin 100 na yara 'yan shekara 10 ba sa yin motsa jiki kamar yadda hukumar ta bayar da shawara. Hakan na zuwa ne yayin da wa'adin da aka ɗiba na rage rashin ayyukan motsa jiki a tsakanin manya da yara 'yan shekara 10 da kashi 10 cikin 100 ke cika a shekara ta 2025. Sannan a shekarar 2030 ne ake fatan samun raguwarsa da kashi 15 cikin 100. Ko da yake a halin da ake ciki an kaucewa yiwuwar cimma wannan wa'adi, a cewar hukumar. WHO ta kuma zayyana wasu alfanun motsa jiki ga hatta mata masu ciki da masu jego. Inda ta ce motsa jiki a tsakanin waɗannan mata na rage haɗarin cutar jijjiga da hawan jinin masu ciki, da ciwon sigan masu ciki da ƙibar da ta wuce kima, tare da kare samun matsaloli wajen naƙuda da kuma matsananciyar damuwar da ke samun wasu matan bayan sun haihu, da kuma matsalolin da sabbin jarirai kan fuskanta. Su ma mutane da ke rayuwa da yanayi ko cututtuka masu tsanani da masu buƙata ta musamman akwai buƙatar su dinga nasu yanayin motsa jikin kamar yadda hukumar ta bayar da shawara. A cewarta, a duniya mata ba su kai maza ba wajen motsa jiki, inda mazan suka ɗara su da kashi 5 cikin 100, kuma hakan bai sauya ba tun shekara ta 2000. Ta ɓangaren masu sama da shekaru 60 a duniya kuwa, rashin motsa jikin ƙaruwa yake yi tsakanin mata da maza. Yayin da kashi 81 cikin 100 na yara 'yan shekara 11 zuwa 17 ba sa motsa jikin.
Inda a tsakaninsu 'yan mata ba su kai maza motsa jiki ba. Hukumar dai ta bayar da shawarar yin motsa jiki matsakaici zuwa mai ƙarfi na mintuna aƙalla 150 a mako guda.
To kan wannan batu na motsa jiki, shirin Lafiya Zinariya ya balaguro zuwa jihar Kaduna, ga tsarabar da na kawo muku. A nan ina dandalin Murtala Square wanda ke ƙwaryan birnin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. A ƙaton fili ne, kuma kamar yadda kuka ji haka mutane ne suke wasanni, wasu na wasan ƙwallo, wasu na wasan ƙwallon kwando, kuma akwai inda ake ƙwallon polo, wasu na hawa dawaki suna zaga wurin, kuma ga fili nan makeke da korayen ciyayi inda 'yan bal su ma suke nasu motsa jikin. Kuma wannan fili ne wanda nake iya ganin mutane maza da mata, yara da manya, wasu na tattaki suna zagaye filin, wasu ma da alamun kamar sun gama motsa jikin nasu ne sun zauna suna kallon abin da ke faruwa. Wannan wuri ne wanda mutane suke yawan zuwa da safe da yamma, kuma musamman ma idan aka ce a ƙarshen mako ne. Ina tattakawa ne tare da wasu mata wanda na gamu da su a wannan fili suna tattaki. Kamar za ki iya gaya min tun yaushe kika fara zuwa motsa jiki a wannan wuri?
Kamar shekara 2 kenan.
To wani tasiri za ki iya cewa yayi ga lafiyarki?
A gaskiya lafiyata ta ƙaru sosai. Irin ciwuka su mura, su ciwon jiki, za ki ga duk ya ragu.
Kamar sau nawa kike zuwa wannan fili na Murtala Square?
Kamar sau 5 a sati. Daga ƙarfe 4 haka da yamma haka zuwa kafin a kira sallar magariba.
Kika zagaye filin nan sau nawa?
Muna zagaya sau uku.
Kafin ki fara, me ya jawo hankalinki kika fara zuwa motsa jiki a wannan wuri?
A kawai daga karance-karancen mu muna ganin cewa ana cewa in kana yawan tattakawa yana ƙara maka lafiya, zuciyarka na ƙara lafiya, su cholesterol su menene, gara ka fara da wuri kafin ka kai lokacin tsufa.
Kikan zo ke kaɗai ne ko a wani lokaci akan taho da yara haka su ma su zo su ɗan tattaka?
A gaskiya ai in ma kana yi kai kaɗai bai cika yin daɗi ba. Mukan zo da abokanan aiki ko da 'yan uwa. Kamar yadda kika gani, wannan yayata ce muka zo tare da ita.
To kamar kuka zo wurin nan tattaki kuke ko kuna wani nau'i na motsa jiki daban?
A mu dai tattakin kawai muke, amma akwai inda suke yin abubuwan motsa jiki. Ana yin su gym, wasu na jogging, wasu na hawa doki, wasu na basketball. Akwai abubuwa da yawa a wurin da ake yi na motsa jiki.
Wurin kuma kan ƴar uwata ta wanda suke tattakin. Me ya ja hankali kika fara zuwa wannan fili don yin tattaki?
Actually, mun ɗan yi ƙiba ne da ni da 'yar uwata, sai muka yi tunanin mu zo mu fara walk saboda an ce mutum zai sassaɓe. And alhamdulillah, so far mun yi losing almost 15 kg yanzu daga farawan mu zuwa yanzu.
To baya ga rage ƙiba ko rage jiki, wani tasiri kika gani a game da lafiyarki?
Ina yawan yin mura da, amma gaskiya yanzu mura na ya ragu, sannan ina bacci mai daɗi duk dare. Sai kuma akwai so many health benefits gaskiya for walk nan da muke yi. Yanzu haka yau na ji jikina bana jin daɗi, shi yasa na fito, because na saba kuma na yi kwana 2 ban zo ba.
A nan ina wani ɓangare ne na dandalin na Murtala Square, kuma ina ɗakin da ake motsa jiki. Ina ganin injina da kekuna da ake hawa don motsa jiki. Sannan a wani ɓangare kuma ga masu wasan sunuka. Sannan daga waje ina iya hango masu ƙwallon tebur, watan table tennis. Ina kuma tare da wata wacce take horar da mata motsa jiki. Zan so ki gabatar da kanki.
Ok, sunana Zara Sa'id. Muna nan muna gabatar da exercise na mata da na maza.
Wani iri da wani iri kike koyar da mata?
Mata sun fi son exercise ɗin squatting da yanzu za ta yi na tsugune da kuma keeping fit haka da na tummy haka.
Wannan tsuguno kenan? Kamar sau nawa kike yin horarwa a rana?
Ya danganta gaskiya. In suna shigowa aka sama sama jifa jifa da safe, sai kuma da daddare ko kuma da yamma.
Mata na zuwa sosai, a kuma kamar ya shekarun su yake haka?
Gaskiya suna zuwa sosai, kuma ga mace ne maybe in ta manyanta gaskiya sosai ko kuma tana da tumbi kenan, in tana so ta rage jikinta da kuma tumbin da take da shi.
'Yan mata fa, matasa sukan zo wurin nan don motsa jiki?
Sukan zuwa gaskiya sosai. As far as za customer su zo, mutane za su zo, muna nan ko da yaushe.
Bayan wannan kikan yi naki ne daban ko kuwa a shike?
Gaskiya nikan yi gaskiya sosai.
Da wanne da wanne kike yi na motsa jikin?
Ina exercise na squatting, kamar yadda na ce gaskiya mu mata mun fi buƙatar na squatting ɗin sosai.
Me yasa?
Squatting ɗin saboda wannan hips ɗinki zai fito kuma jikinki zai ɗan daidaita, da kuma kamar masu tumbi yakan koma gaskiya sosai in dai mutum zai jure yi yana yi.
Kamar a cikin waɗanda suke zuwa motsa jikin, babu waɗanda kamar suke da wata cuta haka yasa suka zo suke motsa jikin?
Eh, gaskiya ana samu sosai. Wasu suna da hawan jini, wasu kuma suna da irin masu ciwon suga suna zuwa suna yi.
Kamar shekara nawa kika kina horar da mata a motsa jiki a wannan wuri?
Gaskiya za a ce kamar shekara 2 zuwa 3.
Ga ki dai matashiya ce, shekarun ki za ki gaya mun?
23.
To kamar wasu ita yana da wahala a ga mace shekara 23 ta zo ta dage ta kuke ba safe ba yamma.
Gaskiya sosai mutane suna magana a kai, musamman ma ni, sai a ce ke exercise ɗin me kike yi, me ba ki da jiki, ba kina da wani abu ne, amma gaskiya yana da kyau.
Kash, kashi lokaci ya mana halin nasa, don haka nan muka kammala kashi na farko na batun motsa jiki a cikin shirin Lafiya Zinariya. Amma domin sake sauraron shirin na yau, sai ku je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa, inda za mu zo muku da rabe-raben nau'ukan motsa jiki da irin wanda ya fi dacewa ga mai ciki da kuma ƙarin bayani daga bakin likita. Amma kafin sannan, a madadin Zulaiha Abubakar, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To sai kuma filin Gane Mini Hanya. Hukumar kula da harkokin samar da makamashi ta Najeriya wato Energy Commission of Nigeria ta yunkuru a ƙoƙarin kawo sauyi game da yadda ake samawa al'ummar ƙasar wutar lantarki. Har ma ta bullo da wasu sababbin tsare-tsare da za su inganta hanyoyin samar da wutar lantarkin. Akan haka ne abokin aikinmu Yusuf Tijjani ya zanta da Dr. Mustapha Abdullahi, shugaban hukumar ta kula da harkokin samar da makamashi ta Najeriya, wanda kuma ya fara da yin bayani kan irin nauyin da ya rataya a wuyan wannan hukuma.
Ita hukumar nan tamu muna da mandate daban-daban da yawa, amma wadda ta fi kowanne shine mu muke tsare-tsaren kamar wato policy na harkan makamashi, na kowane makamashi, harkan makamashi kamar su wutar lantarki da kuma man fetur. To mu ne muke tsare-tsaren duk wani tsari da ya kamata a ce ƙasa ta dogara da shi, batun a ce kowa dai yana da makamashi, to mu ne muke yi wannan. Kuma mu muke ba wa shugaban ƙasa shawara ga duk wani harkar makamashi a ƙasa.
To zuwa yanzu sama da shekara ɗaya kenan da aka naɗa ka kan wannan mukami. Kamar waɗanne irin nasarori ne za ka iya cewa ka cimma a tsawon wannan lokaci da ka shafe kana shugabantar wannan hukuma ta samar da makamashi a Najeriya?
Shekara ɗaya kenan. A wannan watar shugaban ƙasa alhamdulillah ya naɗa ni shugabancin na wannan makama. Ita hukumar nan gaskiya ba a san ta ba. Mutane suna ta wai menene ma amfanin ita wannan hukumar, tunda akwai kamannin su NNPC, su NUPRC, me yasa ma ake da wani hukumar samar da makamashi a Najeriya? To abin da na yi na farko shine tsare-tsaren ma aikin namu mun fito da mun tsara, mun yi research, muka rubuta takarda da ta zama ita ce tsare-tsare da ita ce policy na farko da kuma shari'a ta amince, muka fito da ita, shugaban ƙasa ya yarda da ita, ya sa hannu, aka fito wa Najeriya. Yanzu kowaye ne a Najeriya yanzu ta san menene muka fuskanta a harkan makamashi a Najeriya. Kuma ita ce babban abin da zan iya ce mun yi a nan da ya zama ba a taɓa yi ba.
Wani mataki ne za a iya cewa wannan hukuma ta kai ko Najeriya ta kai a matsayin ƙasa da ta iya samar da makamashi ga 'yan ƙasarta?
A ita tsare-tsaren ma da muka fito da ita, ba wai takarda ce kawai za ta yi aikin ba. Mun kuma koma mun duba cewa ya zami ya kamata mu fito da kaman tsare-tsaren yadda za a yi ma je a je a cikin harkan hannu a gani menene Ita abubuwan da za ta zo ta sa man nan, ko kuma in maganar lantarki ne, wutar lantarki, a gani kowa a ce yana da access da ita wutan lantarki a Najeriya. Sai muka yi wani takarda da ake kiran National Energy Master Plan. Kamar tsare-tsare ne wanda kuma za ta kai mu yadda za mu samu a ce kowaye ne a ƙasa tana da wutan lantarki a gida. Kaman yadda kowa ya sani, Najeriya tana kawai ba da wutan lantarki 12,000 a megawatt muke yi a cikin harkan plants ɗinmu da take dan ba da wutan nan.
Wato ana iya samun megawatt 12,000 kawai.
E, 12 ake iya samu, amma 5,000 ne take samun mutane a gida. Da yake abubuwan nan kamar su pole waya da suke jawo wutan daga ita abin da ake haɗa wutan nan suna da ɗan ba da matsala, sai biyar ne kawai take iya shiga gidajen mutane. Kuma ya kamata a sani, kafin a ce kowa a Najeriya muna samun wuta kamar yadda muke gani a Turai ko kuma ƙasashen da suka ɗan ci gaba, ana buƙatan 40,000 a megawatt. So kaga biyar muke yi, akwai 35 dubu da ya rage, wanda dole ne kamar mu da muke cikin kujerar nan sai mun yi ƙoƙari da kuma wasu mutanenmu, mu abokananmu da su ma suke ɗan riƙe hukumomin harkan, mu san yadda za mu yi wa gwamnati a ce kowa mun yi generating, mun fara haɗa wuta dai ko 35,000 mu aika wa mutane.
To amma ka yi batun cewa ana samun megawatt 12,000, amma kuma ana iya ba mutane megawatt 5,000. Ina sauran 7,000 suka shiga?
Ka san shi harkan wutan lantarki kaman iska ce. Iska kuma yanzu in tana fita, in za ka sa iska cikin pipe, in dai akwai wani ɗan zaga dole ta fita. Ita wutan lantarki akwai transmission, abin da ake kira ta kenan, ita wannan wayoyin da za a haɗa ta a fito da shi. So ba mu da shi gaskiya a lamban da zai iya ɗaukan wannan 12,000 har zuwa 14,000 ma lokaci muna iya yi. Amma gaskiya abin da dai muke da shi a ƙasa a harkan dai wayoyi da kuma pole waya, 5,000 kawai take iya ɗauka. To ita gaskiya sauran, kar ka manta cewa kuma muna ma ba wasu ƙasoci wuta wanda ba wai mu muka sa wannan pole wayoyin ba, su ne suka, kamar su Nijar, su wannan suna zuwa su suka yi wannan pole wayan akan wannan abin da muke yi, ta tafi kawai a iska, sai su ja a wanda ba ma iya kawowa da gidajen mutane.
Abin da yake damun 'yan Najeriya shine cewa 'yan ƙasa ba su wadata ba, amma kuma gashi ana ba wasu 'yan wasu ƙasashe. Abin nan da Bahaushe kan ce wai mai kaza ya ci kai. Me yasa 'yan ƙasa su ba su wadata ba, amma ake ba wasu wutar lantarki?
Kaga kamar yadda na ce, kamar ni da kuma shugaban ƙasa, zuwan ma gaba ɗaya da hawa wannan abin za a gani bai shekara 2 ba. Wannan duk wannan matsalolin mun riga mun duba, mun ga cewa bai kamata ba, shi yasa muka fito da takarda yanzu da za ta sa kowane waye ne a Najeriya yana samun wutan da na lantarki. Mun fara wannan wayoyin da pole wayan nan da za mu jawo duka abubuwan da muke da generating yanzu mun fara jajjara su kuma mun fara haɗa su. So muna tunanin nan da shekara 2, because ba wai aiki ba ne ba da kawai rana ɗaya za ka yi wannan. Ai da muka zo ma muka anshi gwamnati, wutan da ake samu 4,000 ne da ɗan 500. Kaga yanzu mun ƙara 500 a kai, har 5,000 a megawatt tana samun mutanen Najeriya. In ka duba abubuwan da muka ajiye a ƙasa da kuma abubuwan da ake shigo ake haɗawa, wato engineering infrastructure da yake a ƙasa, muna tunanin kafin shekara 2 kowaye ne a Najeriya insha Allahu za a fara samun da wuta inda ya kamata.
Wata matsala da 'yan Najeriya ke kukawa akai ita ce ta baya ga ƙarancin wutar lantarkin nan ma shine yadda ake da wutar ke da tsada. Menene yasa ne idan aka kalli wasu ƙasashe da suke maƙwabtaka da Najeriya akan ga cewa al'ummarsu suna samun wuta, wato makamashi, cikin sauƙi, amma ga 'yan Najeriya baya ga ƙarancin shi sai kuma makamashin ma na da tsada?
Gaskiya tsadar wuta a Najeriya abin da yake sa shi ne abin da muke ma samun wutar lantarkin ma da shi plant ɗaya ne. Ba mu da harkoki daban-daban ko kuma abubuwa daban-daban da za mu iya, kamar Turai yanzu za ka gani suna samu daga abin da ake kira energy mix, suna da shi ya fi 10. Mu kawai daga Gas, sai ruwa, sai kuma ita renewables da su hasken rana. Amma kuma ita wutan nan gaskiya an fi haɗa shi na Najeriya daga ita gas, kuma gas tana da tsada maganar gaskiya. Amma akwai kuma yadda kuma mu a cikin takardar nan namu muka tsara da sauƙinta za a fara ganin ta kwanan nan. Abin farko shine muna son gwamnati, kuma mu yanzu mun ba wa shawara ta shugaban ƙasa, muna kawai fara amfani da abin da ba sai mun saye ta ba, kamar hasken rana, kamar su iska haka, wind ake ce mata, wind energy, iska ce kawai wanda take busawa, wanda in ka je arewa za a gan shi kawai ko ina yana wuuu, ita ce wind. Da wannan abun ma kawai za a iya samun wannan wutar lantarkin. Kaga in muka fara amfani da ita sosai, wannan maganan wai a zo ana biyan wannan kuɗin masu tsadan, muna tunanin duk za ta sauka, kuma kowaye ko a ƙauyukanmu ko kuma kowane gidaje kowa zai zo ya biya da sauƙi.
Amma a baya akwai wani yunkuri da aka ga wannan hukuma tana yi na cewa za a mai da al'umma da dama su riƙa amfani da wannan makamashi na hasken rana, wato sola. Ina aka kwana ne akan wannan yunkuri har yanzu abin ya zama kawai a takarda, 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba?
To kaga kamar yadda ka faɗa kwanakin baya ma a cikin ita tsare-tsarenmu ta dokoki na ƙasa mun samu a law kenan na electricity, shi ake kira electricity law ko electricity act. Shi dokokinmu na ita harkan wutar lantarki ta fito an ji an gyara shi, kuma a cikinta za ka ga an ce dole ne da masu haɗa wannan wutan lantarkin su yi amfani da abubuwa na renewables, abu wanda baya karewa kamar hasken rana. Amma sai law ɗin nan sai ta ce, dokokin nan sai ta yi wa dole wai kawai percentage 10 a wannan ɗansa. Kaga ba za mu yi musu dole ba wai su je dole su kalli rana, tunda a dama suna haɗawa da gas da kuma ruwa. Muna son amfanin ita abu tunda da sauƙi, muna son mu yi wa mutane sauƙi, sai muka yi dole in dai har za ka ba wa mutane wuta, dole ka je ka amfani at least percentage 10 a fara wannan haɗa ita makamashi ko ita wutan lantarki, kuma sun fara yi. Amma kuma ita gwamnati kuma a cikin takardar namu tana da tsare-tsare da ta ajiye. Muna tunanin ma gaba ɗaya wutanmu na lantarki za mu fara samun ta daga hasken rana ko kuma daga iska. Ina muku albishir cewa wannan kuɗin da ake tunani na da tsada za ta sauka sosai. Kowa zai zama ko ƙauye ko gari, duk inda muke kowa za ga akwai wuta ko ina.
Dr. Mustapha Abdullahi kenan, shugaban hukumar kula da harkokin samar da makamashi ta Najeriya, wato Energy Commission of Nigeria. To masu sauraro, kafin mai sallama, idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu a shafin kai tsaye na cewa an harba rokoki sama da 50 zuwa Isra'ila daga Lebanon. Akwai labarin wasanni inda Arsenal ta sha kashi a gidan Bournemouth da ci 2 ba wato da nema, sai kuma bikin ranar tagwaye da cashewar birrai a mota a cikin hotunan Afirka. To kuma a cikin shirin kun ji Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi Iran da yunkurin kashe shi da matarsa bayan kai harin da Hezbollah ta yi wa gidansa. Sannan sojojin Isra'ila sun ce ɗaruruwan Falasɗina sun fara ficewa daga Jabaliya bayan ƙanwayar da aka yi wa yankin na makonni 2 kenan. Sannan kuma duk dai a cikin shirin namu kun ji cewa har yanzu ƙasar Cuba na fama da rashin wutar lantarki bayan yunkurin kunna ƙaramar cibiyar makamashin ƙasar ya gamu da cikas da safiyar yau Asabar. Sannan sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce ba zai tabbatar da rahotannin da ke cewa Koriya ta Arewa ta tura sojojinta zuwa Rasha domin taimakawa takwarorinsu na can a yaƙin da ƙasar ke yi da Ukraine. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, sai kuma da safe idan Allah ya kai mu ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar za mu sake dawa da wani sabon shirin. Amma yanzu a madadin Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki, ni Badriya Tijjani Kalarawi da na shirya na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.